Idan an zo rangadi muke cewa za mu fara daga Ɗanbatta. To na farko dai muna tabbatar al'ummar Kano gaba ɗaya muna son ku, muna ƙaunar ku. Amma komai yana da tarihinsa, kuma yana da kyau idan akwai dalilin yin abu a yi bayani. Matafiyarmu matafiya ce ta bin tarihin magabata. Abin da tarihi ya nuna mana, Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya in ya tashi rangadi da Ɗanbatta yake farawa. In ya zo Ɗanbatta zai yi sallar Juma'a. Zai yi kwana 2 ko kwana 3. Idan ya tashi tafiya, alkyabbar jikinsa zai yafa wa Sarkin Bai. Ni ban san dalili ba, kuma ban tambaye shi ba. Amma duk wanda ya san Halifa ya san duk abin da ya yi yana da dalili. Saboda haka wannan shi ne dalili na farko. Dalili na biyu, mahaifina Ciroma Aminu. Kowa ya san yadda yake da kiyayewa wajen mu'amala da mutane da zaɓar wanda zai harka da shi. A iyakacin saninmu da sanin duk wanda yake gabanmu ma, duk da cewa Ciroma yana da yayye da ƙannai da baffanni suna hakinci a ƙasa-ƙasa kamar Bichi, kamar Kiru, kamar Minjibir, kamar Kura, Dawakin Kudu. A rayuwarsa gaba ɗaya, Ciroma bai taɓa zuwa garin wani hakimi ya kwana ko kwanaki ba sai Ɗanbatta. Tarihi na uku, wannan alaƙa da take tsakanin marigayi Sarkin Bai da kakana da mahaifina, Allah ya ƙaddara na gaje ta. Akwai abu guda ɗaya, ina da labaru kissoshi da yawa tsakanin da Sarkin Bai, amma akwai kissa ɗaya wacce idan na faɗe ta za a fahimci mai yasa wannan alaƙa ta ƙarfafa tsakanina da wannan gida. Lokacin da aka yi bikin shekara 50 na naɗa marigayi Alhaji Mutari Sarkin Bai Sarkin Bai, ina san shekara ta 2003 ne ko da huɗu? A lokacin ina ma'aikacin banki, amma ban ma yi nisa can ba, ina tuna ko principal manager ne ko AGM a UBA ko First Bank ban je ba.
Balle na je Central Bank, balle a mun hakimci. Amma na san ba a daɗe ba bayan rasuwar Ciroma aka yi wannan. Muka buga wani advertisement a jarida, muka yi masa murna. Wannan magana ina magana shekara 10 ko 12 kafin Allah ya mun sarki. Sai Sarkin Bai yi mun waya. Muka gaisa, na yi masa murna, ya yi wa Ciroma addu'a. Ya faɗa min wani abu wanda ba zan manta da shi ba. Ya ce, "Lamiɗo, ina roƙon Allah kada ya ɗauki raina sai ya nuna min ranar da zan zama cikin masu zaɓen ka Sarkin Kano." Wannan magana tun kafin a ce na je First Bank, na zama MD ko gwamna, balle a ce wani abu ya gani. To, duk ɗan sarkin da aka yi wannan ba zai kuma manta da wannan. Kuma Allah ya amsa masa, Allah ya raya shi, Allah ya sa yana cikin waɗanda suka zaɓe ni sarki, ya ƙaddara na zo masa nan yadda kakana ya zo, mahaifina ya zo. To sai dalili na ƙarshe. Shekarar 1973, yau shekara wajen 52 kenan ko? January aka kai ni makaranta Lagos, King's College. Da na shiga aji ɗaya, sai na tarar da Sarkin Bai na yanzu, Mansur, yana aji na biyu. Haka muka zauna tare a King's College. Ya gama ya bar ni, ya tafi SBS a Zaria. Na bi shi SBS. Daga SBS ya tafi sashen ilimin tattalin arzikin ƙasa na ABU. Na bi shi sashen tattalin arzikin ƙasa. Ya gama ya fara karantarwa a Jami'ar Bayero. Ni ma na fara karantarwa a Jami'ar Ahmadu Bello. Muna tafiya, muna tafiya, Allah ya haɗa mu lokacin shugaban ƙasa Umar Musa Yar'adua ya naɗa ni gwamnan bankin Najeriya. Dr. Mansur Mukhtar yana ministan kuɗi. A lokacin da tattalin arzikin duniya ke cikin ƙaƙanikayi, da ni da Sarkin Bai aka miƙa mana amanar tattalin arzikin ƙasar nan. Muka yi aiki tare, Allah ya taimake mu, muka samu nasara. Saboda haka bayan wancan tarihi, ga sabon tarihi kuma tsakanina da hakiminku, wanda ina alfahari da alaƙata da shi, wanda ko dan shi zan yi wannan, balle ga waɗannan abubuwan na baya. Saboda haka waɗannan dalilai guda huɗu, kowane ɗaya daga cikinsu ya isa a ce da nan ake fara. Kuma da yardar Allah, in Allah ya raya mu, In dai za mu yi rangadi a ƙasar Kano, insha Allah da Ɗanbatta za mu fara.